An kai magana ya ce maka salatul fati da salatin annabi. Kaga wannan akwai jahilci. Waye al-fatih? Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi ga sunansa a farko.
Ga sunan shi kuma sai na Muhammad. Muhammad al-fatih sifa ce.
Sifa ce.
Asalin wanda ake magana shine Muhammadu din. To shikenan, muƙaddara duk littattafan duniya, duk wani malami a duniya da ka san yayi talifi, ban cire maka ɗaya ba a kowane ɓarayi, in dai ka san malami ne da ya kai malami kuma ya kai a nuna shi, to yana da salatin da yake da ita, ba salatin da aka rawaito daga lafazin bakin Annabi Muhammad ba, kuma ya ajasta ta. Har malaman da suka zo wanda suka tsananta kan magana kan salatul fati, to suna da nasu salatan da ga mutum ya fara da Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin annabil ummi, wani salati dai wanda zaka ga in ka bibiya kai, mafi girman salatin da duniya aka fi wa Annabi Muhammad a mazaunan ilimi shine sallallahu alaihi wa sallam. To sallallahu alaihi wa sallam ɗin nan ba a rawaito ta ga bakin Annabi Muhammad ba da wannan sigar. Salatin da ya kamata duk wanda zai halatta zai haramta salatul fati dan kawai bai samu ruwaya kai tsaye zuwa ga manzo Allah ba, to salatin da an ce Annabi Muhammadu da mu ce sallallahu alaihi wasallama, yana can a cikin Buhari sama da waje 5,000, sannan a cikin Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, amma duka babu shi a ruwaya. Amma kana yi, me yasa kake yi? Ba ma sunan manzon Allah a ciki, amma kana yi ne saboda malaman da ke da su suna yin shi. Yanda da gangan sukan yi izgili wa salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su ce ai salatul fatih salatin fati ne, wanda wannan kalmar har ka ga abin dariya, wanda ko da a ce jahilin da ya je makaranta yau ya san al-fatih da fati ba iri ɗaya ba ne a larabci. Fatimatu ne Bahaushe ke ce mata fati, kuma shi ma da larabci ne inda yayi tarkimi ya ce Fatimu ko Fatima misali, an yanke wannan tawun din, amma ba zai zamo a ce mata fati ba. To kuma duk da haka sukan manta akwai sunan annabi, goron suna sayyidina Muhammadin, amma sai su zagi salatin kawai dan ka bakanta masu rai. Tare da cewa ijma'in malaman duniya, duk malaman duniya sun yi ijma'i ana yi wa annabi salati da kowace irin siga, wanda salatul fati ɗaya ne daga cikin salatan da aka yi ta da sigogi. Kuma hanyoyin da ake karɓan ilimi a addinin musulunci, akwai hanya da ake yin talakki, akwai kuma hanya da ake samun shi na mukashafa. Hanyar talakki shine da mu ji mutum ya zo ya karɓa ilimi a gaban malami. Na'am, mutum ya zo ya karɓa ilimi a gaban malami. Shi kuma hanya na mukashafa shine Allah ya buɗe ma wani ƙofa. Imma yanda aka shek zai bayanin wa'annan hanyoyin, akwai abin da ke ladunni, ilmin ladunni, akwai ilimi na waridi, akwai ilmin na ilhama, kamar yadda shi ma wahayin akwai alwahayul ilhami da makamantansu. Wannan shine hanya na biyu wanda mun ji a cikin Jawahirul Ma'ani da tare da bakinta cewa ga abin da shi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa lokacin yana karanta Jawahirul Ma'ani. Manzo Allah sallama sai ya bashi labari, wa akhbarani sayyidul wujudi, annabi da kansa ya bani labarin cewa wannan salatul fati fa ba asalin salati ba ne na talfiqin al-Imam al-Bakri, ba kullu al-Bakri ba ne ya hada salatin, kamar yadda wasu salatai da yawa zaka ga kowa yana hadawa. Wanda kafin mu je wani zahira a nan da nake so na kawo a nan shek shine